Yanzu muna tare da babban malami, Malam Isa. Za mu fara da gaisuwa akan yadda ya kamata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To, gashi kullum in gari ya waye yanayin Najeriya canzawa yake yi. To, za ka iya ba mu labari ɗan kaɗan akan lokacin su Sardauna suka yi nasu mulkin, wani irin fafata ko haka su ma suka yi, ko kuma dai wannan ne kawai azalumai ne suka zo su mana zalunci, ko kuma haka dai yanayi ta canza?
A'a, abun ba haka yake ba. Lokacin da su Sardauna aka miƙa musu mulki, wannan gidan mai wanda ake tona mai a jihar sayar babu. Babu railway, babu airway, ba mu da university ko ɗaya a ƙasarmu. Gidajen rediyo ba mu da shi. Da yawa abubuwa, amma a shekara 3 da aka ba su Sardauna wannan mulki, muka samu railway, muka samu airway biyu kenan.
Shekara 3.
A shekara 3 muka samu university guda huɗu a Najeriya.
Duka shekara 3.
A shekara 3 duka.
Iko Allah.
A wannan shekara 3 ne muka samu ba mu da famfo na shan ruwa. A nan ƙasar, a wannan shekara 3 aka samu wannan muka samu famfo ana ba mu kyauta a ƙasar nan. Asibiti a shekara 3 ne aka gina General Hospital na Makurdi nan. Lokacin da aka gina, kai mai mara lafiya in aka zo da kai, da ka ci abinci kyauta ne. Son uku ake ba da abinci, da safe kamu da ƙosai, da rana kuma shinkafa da wake da doya, da yamma kuma a tuƙa tuwo. A duk waɗannan abin da muka samu, mai ana sai da shi kwabbai guda 6 diesel lita 1. Fetur kuma ana sai da shi kobo 10. Aka gaya ma Sardauna cewa wannan kuɗin da aka sa ya yi kaɗan, a ƙara. Sai ya ce, a talakawa ba za su shiga moto ba kenan. Mu mun yi kuwa domin talaka ya samu shi ma ya shiga moto. To, tun da su Sardauna suka wuce, shi kenan ba kowa ya zo zauna wajen sai ce a yi ƙarin kuɗin mai. Ƙarin kuɗin mai dai. Ba dan manta ba, Obasanjo sanda ya ƙara wajen son huɗu ko uku ne. Ya ƙara kuɗin mai ya kai son uku. Kowa ya zo ƙarin kuɗin mai. Kowa ya zo.
Yanzu a
Babangida ne kaɗai lokacin da aka ce masa ya ƙara sai ya ce a'a. Damuwanmu ba nan yake ba. Mu nemi wajen da we solve our problem. Abin da ya ce musu kenan.
To shi man da Abacha zo shi ya ƙara ko bai ƙara ba?
Ya ƙara.
Ok. Babangida ne da bai ƙara ba.
Eh, Babangida bai ƙara ba.
Da Sardauna.
Ya ce mu nemi hanyar da damu waɗannan problem da yake damu mu da mu yi solving nashi. Abin da ya ce musu kenan. Bai sake ce musu.
To ni da abin da yake bani mamaki yanzu. A maganar da ka faɗa na maganar su Sardauna ba su ƙara ba, Babangida bai ƙara ba, kuma Najeriya an zo na lafiya, an ci lafiya, komai na tafiya daidai.
Na faɗa maka.
To yanzu wayannan da suke ƙarawa me suke da kuɗin, ko kuma suna da wani manufa ne?
Yanzu da ka tambaye ni kuma ni ina kusa da su ne.
Haka ne.
In ka tambaye ni, ni dai na san ƙari kawai ake yi. Yau mai a ce wai sai ka cire 200 ka sayi lita 1. Dan ɗauki moto na station wagon in je a zuba mun mai lita, a cika mun tanki na, sai an cika naira 180 ne.
Yanzu ga wani tambayar da zan yi. A shi kana ganin ba yanayi ba ne sa ake yawan ƙara mai, ko kuma dai zalunci ne sa ake ƙara mai?
Su dai ba su duba, ba su Yanayi ne, ba su duba talakawa.
Tausayin talakawa.
Da ce suna duba talakawa, damuwan talakawa, Komai idan da su yi, su dawo wajen talaka kamar yadda Turawa suke yi, a nemi yardan waɗanda suka fi rinjaye kafin a yi ƙari ko kuma a'a. To mu nan ba ma yin.
Tunda ba saya muke ba, muna da rijiyan.
Muna da rijiyan.
Bai kamata a ƙara ba.
Su kuma can saye suke yi.
Haka ne. Kuma masu sayan sun zo sun fi mu cin riban mu masu shi.
Masu shi.
To wani shawara za ka ba su?
A'a, ni abin da dan ba su a gaskiya, idan irin wannan ya taso in an